Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Duniyar Fasaha. Shirin Duniyar Fasaha shiri ne da ke kawo muku hira da mawaƙa, jarumawa wanda suka shafi masana'anta tamu ta Kannywood. Ku biyo mu don ganin baƙonmu na yau. Kamar yadda dai al'adar shirin take, sunana Mudassir S. Ɗangata wanda nake gabatar da wannan shiri. Ku fara nishaɗantuwa da wannan kafin mu haɗa ku da baƙon namu na yau.
Ayye yare nanaye. Ayye yare nanaye, yau gani ga sahibata.
Ayye yare nanaye, yau gani ga sahibina.
Eh, sahiba zo taho guna.
Ayye yare nanaye.
Zan ji daɗi a ƙalbina.
Ayye yare nanaye.
Eh, zan yi kwanan farin ciki.
Ayye yare nanaye.
In na aure ki zan huta.
Ayye yare nanaye.
Eh, ni na yi dacen mata.
Ayye yare nanaye.
Eh, Ramlat ‘yar amana ce, mazaje na basirata.
Ayye yare nanaye, yau gani ga sahibi. Ni na yi dacen mace.
Ayye yare nanaye.
Gani ni na taho gunka.
Ayye yare nanaye.
Da mun yi auren mu ban huta.
Ayye yare nanaye.
Zan saka farin ciki.
Ayye yare nanaye.
Abinci ma ne zan baka.
Ayye yare nanaye.
In wanke maka hannunka. Ayye yare nanaye.
Ayye yare nanaye, yau gani ga sahibata.
Jama'a barkanmu da dawowa, da fatan an nishaɗantu da wannan. Babban bako, mu ne maka barka da zuwa.
Madalla, ina amsa.
Babban bako, masu kallonmu da sauraronmu za su so ka gaya musu sunanka da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai suna na Sani Ibrahim MJ, wanda aka fi sani da Sanin Koko. Eh, insha Allah wannan shine sunana. An haife ni a Sharaɗa Turba. Eh, na yi makarantar Salanta Primary School, daga nan na zo na yi secondary a cikinta, bayan nan kuma sannan na zo ne senior a nan Sharaɗa Taransi. Eh, to daga nan ne dai kuma aka ɗan dakata dai tukuna daga karatun, haka ne ba a samu ci gaba ba.
Kafin in tambaye ka me ya ja hankali aka shiga aka tsunduma a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, na ji ka faɗi wani suna Koko. Ya aka yi aka samu wannan suna Koko?
Eh to, gaskiya wannan suna dai ya samo asali ne a tun a yarinta ma, misali tun a can makaranta primary. Eh, ni ma'aboci shan koko ne gaskiya. Kuma har mama na ta san idan wani sa'in idan ta dama shi, saboda ta san ina so, takan zuba mana a jarka in tafi da shi makaranta. To ai ta tsokana ta, to a nan dai na samu ainihin wannan sunan.
Ma'ana dai ba wani fim aka yi aka samo sunan nan Koko ba, a nan aka samu.
Ina, wallahi ba ɗaya. A makaranta na samu wannan suna, kuma tunda ake faɗa dai, tunda na ga bai wani taɓa addini na ba ko wani abu haka da sauransu.
Sai aka ci gaba da gaya maka shi haka.
To tun ina damuwa, na ga ina damuwa ma ai za a ɗan fi gaya min abun haka. Kawai sai nake basarwa, nake mantawa.
Ma'ana yanzu dai ya bi jiki.
Ya riga ya bi jiki yanzu gaskiya.
To me ya ja hankali aka tsunduma a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood?
To gaskiya kamar inda na faɗa a baya, tun kafin na kai haka, a cikin raina ina da burin in gani ni ma kawai ina fim, saboda idan na kalli waɗanda suke fim sai in ga suna burge ni. Saboda kuma daɗin daɗawa, abin da ne la'akari da shi a yanzu, babu wata hanyar isar da saƙo wacce take isarwa dandanan irin hanyar fim. To gaskiya abin da ya ɗan ja hankali na sosai na shiga cikin harkar Kannywood ka'in da na'in haka, domin in gani ma ana damawa da ni haka.
Gaskiya ne. To, an kwashe tsawon shekaru nawa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
To gaskiya ba wani lokaci aka ɗauka ba. Wallahi ba wani lokaci aka ɗauka ba gaskiya.
An ɗau kamar shekara ko ba a kai shekara ba?
Gaskiya ba za a yi maganar shekara ba, sai dai a ce kamar 'yan watanni haka.
Ok, in na fahimta dai 'yan watanni.
Eh, sai dai kamar 'yan watanni gaskiya.
Watannin dai ba su kai ƙarasa dai shekara ba.
Gaskiya ba su ƙarasa shekara ba.
To, a cikin 'yan watannin nan da aka kwasa a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood, an yi kamar fina-finai nawa, ko kuma a comedy kawai aka ɗan tsaya aka taƙaita?
Eh, gaskiya har yanzu dai ba wani kwakwaran fim tukuna dai wanda zan ce na yi na fito a ciki. To sai dai akwai wani kamfani na AM Mai Waka TV, to shine yanzu dai suka ɗauke ni muka fara wani shiri mai suna Wata Rayuwa. To gaskiya yanzu koma dai sakinsa dai ba a fara ba tukunna, amma already dai an fara aikinsa.
To shi wannan fim Wata Rayuwa, da akwai ka a ciki ko kuma babu kai?
Eh, tabbas akwai ni a cikin wannan shiri na Wata Rayuwa.
Wace character ka buga a ciki?
Eh to, character da na buga a ciki shine na fito a Maude Mai Rake. Eh, ni suna na Maude Mai Rake a cikin shirin.
To a cikin shirin, shin raken sauƙi kake yi ko kuma tsada kake ko kuma dai rabawa mutane kake yi?
Ba ɗaya, kawai dai majalisa ce wacce ba wata majalisa wacce ta kai tawa, a nan ake tattaruwa, a nan ake zama, amma ba ban da mutunci akan kuɗi a cikin shirin.
A cikin shirin?
Yawwa, in dai ka sha kayana sai ka bani.
Amma dai a gaske ba haka kake ba?
A gaskiya ba haka nake ba gaskiya.
Gaskiya ne. A batun ƙalubale, tun da ka shigo wannan masana'anta tamu ta Kannywood, tun daga gida ka samu wani ƙalubale ne ko kuma har yanzu baka tarar da wani ƙalubale ba?
Eh to, gaskiya sai dai a ce da sauƙi, domin ka san komai na rayuwa dole Yawwa, baya rasa ƙalubale.
baya rasa ƙalubale.
Kuma wannan ƙalubale da kake fuskanta, in Allah ya yarda, in dai har zaka yi haƙuri, to shine matakin nasara. Eh.
To a lokacin da ka shigo wannan masana'anta ta Kannywood, a gida ba a ɗan ce a'a ba za ka yi ba, ko kuma abokai su ce kaza kaza, ce ai wannan harka kaza kaza?
Eh, gaskiya alhamdulillah na samu ƙwarin gwiwa ta wannan fannin gaskiya, saboda mama na ita ma ma'abociyar kallo ce. Dan ba zan taɓa manta ba, musamman mama na gaskiya yanzu babu wani shiri wanda ta fi gani kamar Izzar So, saboda kamar inda kowa ya sani Izzar So, in dai har za a Izzar So, gaskiya a cikin fim ɗin Izzar So suna faɗakarwa, suna isar da saƙo sosai. To wannan abin ya ji hankalin mama na sosai, ta ƙara ƙarfafa min gwiwa akan harkar, saboda wannan abu take gani yana burge ta, kuma ta yadda fim isar da saƙo ake yi.
Gaskiya ne.
Domin ai koyi da kyakkyawa, ai hani da mummuna.
To in na fahimta dai har yanzu dai baka wani ƙalubale dai baka gamu da shi ba dai yanzu, maybe sai zuwa gaba maybe za ka iya haɗuwa da shi.
Ito gaskiya yanzu ma dai zaɗa ina ma haɗuwa gaskiya da su sosai, saboda musamman a unguwa, kamar inda ka yi mun tambaya a baya, kamar abokai haka da sauransu, wasu suna ɗaukar ka mahaukaci, baka san me kake ba, kana wofantar da lokutan ayyukanka kamar a banza, kai ka dage ka ce sai ka shiga fim. Ce to shi dai mai nema yana tare da samu. Eh, na san da wannan insha Allah.
Gaskiya ne, ma'ana dai akwai wanda suke ɗan ɗaukar ka kamar wani mahaukaci misali haka.
Yawwa, kamar ban san abin da nake yi ba.
Na
ina ta wahala kamar banza ne haka da sauransu.
kai kuma Kana yi musu kallon biri ake cewa, su kuma su ne maka kallon ayaba, ya karin magana yake?
Su ne mun kallon biri, ne musu kallon ayaba.
Gaskiya ne.
Wannan haka yake.
A to mu dawo kuma ɓangarori na nasarori.
Gaskiya ne.
Wace irin nasara ka samu tun da ka shiga wannan masana'anta tamu ta Kannywood?
Eh to, alhamdulillahi, sai dai ayi wa Allah godiya. Domin babban nasarar da na samu ita ce da tun ina yin comedians ina da waya, har Allah ya hore na zo na sai kyamara kan Kodak ina yi da ita. To ƙarshe ma dai gaskiya yanzu babban nasara da na samu, ina gida za a kira ni a ce in fito aiki. Kaga wannan ma babban nasara ce, ban san da shi ba, kawai sai dai in ji waya. Na fita aiki, na je na yi aiki, in dawo. Kaga wannan ma babban nasara ce.
Wato wannan ma kana kallon sa kamar a matsayin nasara, kawai kana gida sai dai ka ji kiran waya kawai a ce ka fito aiki.
Gaskiya ne, saboda ina ganin a ce wai ni ma dai duk da ba kowa ne ya san ni ba a comedians din ma, bayan na kai wani matsayi da za a kira ni a ce yau gashin fito aiki, ana yabawa da abin da nake yi.
To a cikin kamar komedai da kai, a masu kallon mu da sauraron mu, kuna ganin yadda hirar mu take kayawa da babban bakon namu mai suna Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Koko.
Ko kuma in ce mai inkiya da Koko. Za mu ba shi ɗan lokaci kaɗan ya sha ruwa, mu shakata da wannan.